Tambaya akan hukuncin wanda ya yi sallah da riga wadda take da hoto. Shi malam, ko akwai sallar sa?
Ba a sallah da riga mai hoto, ba a sallah. Annabi sallallahu ya yi sallah da zani mai layi layi mai zane. Bayan ya gama da aka bashi kyauta, sai ya ce a wannan rigar da aka bashi a je da ita zuwa ga Abu Jaham da ya bashi ita, a mai san mai a zo mai da dalƙe na Abu Jaham. Dalƙe shine wanda bai da zanen komai. Sai ce fa innaha alhatni anifan an salati, ɗazu ta kauce min, ta ɗauke min hankali daga sallar da nake. Don haka ko tufafi masu zane ba a so a yi sallah da su, bale masu hoto. Hoto ba a shiga da shi masallaci, hoto ba a rataya shi, haramun ne ba a rataya shi. Don haka ba a sallah da hoto. Wanda ya riga ya yi ba za a ce maimaita sallah ba, za a ce a fiƙihance sallah ta ta isa, domin yin sallah da riga mai hoto bai cikin abubuwan da ke kare sallah. Amma dai bai kyauta ba, kuma ana ji mai tsoron Allah ya ƙi karɓar ibada ta yi, kuma gara Allah ya karɓi ibada kada a ce maka ta yi daidai akan ƙa'idodi na fiƙihu. Don haka a kiyaye, a kula, ba a shiga masallaci da zane ko riga mai hoton ɗan ƙwallo ko hoton ɗan siyasa ko hoton mawaƙi ko hoton mutumin ƙwarai ko hoton mallami ko hoton wane ma. Ba a shiga da riga mai hoto cikin masallaci, ba a sa ta ma, bai kamata ya kasance ana sa ta ba. Kana tafiya da hoton wani bai kamata ba, domin Annabi sallallahu ya hana a rataye hotuna. Kaga in ka rataya yanzu kai a jikinka, ba ma a ɗakin ka ba, labule ɗaya gani mai hoto yayi faɗa, ina ga riga mai hoto? Don haka bai kamata ba. Wallahu ta'ala a'lam.
To mai wannan.